بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الشهداء في سبيل الله، أليس كذلك؟ هذه هي النصوص الشرعية الإسلامية. Da muka karanta hadisan da suka gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar, sayyidina kowa zai aika sojoji zuwa yaki, sai a ce kar a kashe mata, kar a kashe yara, kar a kashe tsofaffi. Alaysa kazalik? To abinda muka manta mu faɗa shine, duk sa'ad da rayuwa, duk inda rayuwa take, ana kiyaye hakkokin mata ta ɓangarori da yawa. Cikin waɗannan hakkokin shine duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, to shine sai an mutunta ya mace. Abin da muka manta ba faɗa ba wancan, kullum zan tuna faɗa sai na manta sai yau, shine yaya za mu yi mu alakanta wancan nassin da rayuwarmu ta yau. Wannan fili yake, zahiri yake. Abinda za a ƙara shine sai a ce ko Karota ko Road safety ko duk waɗannan da suke binciken motoci, sai a ce in mace ta zo don gilashin motarta ya fashe ko ba lasisi ko menene da menene, ba lallai ne tana tsayawa mutum ya bude kofa ya shiga cikin motar ta ya ce mu je ofis ba, ba daidai ba ne ba. In ya mace da sai a kyale ta ta tafi. Ko ina a san cewa Kano mace tana da matsayi, ana mutunta ya mace a cikin Kano, duk kowa ya sani a duniya. Wannan shine ka mutunta mace a Kano, kuma ka mutunta Kano, kuma ka ɗaukaka sha'anin addinin musulunci. Duk laifuka masu shige, ba driving license, gilasi ya tsage ba canza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, duk waɗannan laifuffuka in ma laifuffuka ne ba su isa a ce yana tsayar da mace sai bude kofar ta shiga ya zauna, gashi da uniform ya yi gumi, ya yi ɗauko hamami da gumi ne, yana she shiga, ba daidai ba ne. Sai ka baka tuna in uwarka ce ko ‘yarka ce ko matarka ce, ba za ka ji daɗi ba. In dokan in wajen ofis ba a baka wannan doka ba, kai ka ba kanka, sai ka kyale ta tafiya ta, menene ba abin da zai faru. Wannan tsanantawa da ake yi shi ke kawo mana wahalhalu a cikin rayuwa. Ka'ida ce, duk wanda ya tsananta Allah zai tsananta mishi. An fahimta? Ran da ka zama darakta na Karota ne ko Road safety ko menene, in dokar ta yi tsanani ta ki canzawa, shikenan. Kai kana cikin aiki, kana mace ce, sai ka kyale ta yi tafiya ki ba komai. Wannan ta zo yi tafiya ki ba komai. In ka kama namiji za ku yi fama, saboda ai ba ofishin ake mutuntawa ba fa. In ya shiga motar suka kama hanya, an ta bashi ₦50, ya zai yi? Eh? To, je sake ta ta tafi. To ya kamata mu mutunta addinin mu da kasar mu, ya zama na din Najeriya ya shahara cewa Kano daban take, ita ce kasa ta musulunci, daban take. An hana tashin hankali, an hana kashe mata, an hana jefe, har mace mai tukin mota ma in ta yi dan kuskure kyale ta ake ta tafi saboda mace ce. Zai kara mana daraja ne ko zai rage mana daraja ne? Zai kara mana daraja ne. Sa'an nan kuma kafin ka ga mace ta yi kuskure a cikin tukin mota yana da wahala, yana da wahala. Duk in kana tafiya mace na gaban ka, sai kaga in ta ga koda 1% ne, sai komai ya kiliya ta zo ta wuce. In kana bayan ta tana tafiya, gajiya kake yi, ka ji haushi. Ba sa gaggawa, ba sa ko mota za ka sai sakan, in mace ce ta riƙa za ga tana da lafiya da kyau, saboda suna tafiyar da wa'annan abubuwa cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. To shi yasa da Karota da Road safety da su wane ne da wane ne da wane ne, in office ba su ce maka, ba su baka wannan iko ba, kai ka yi amfani da kanka, ka yi, ba abin da za su yi maka, kuma ba abin da zai same ka sai alkhairi. An fahimta?
Eh?
Dillalan mota haka suke talla.
Su ce me?
Riƙon mace ne wannan.
To kaji wai dillalan motoci ma za ka ce ai wannan rikon mace ce. Mana bata sha wahala ba ke, bata sha. Wannan tun muna biyu ke mun faɗi wannan magana. Wallahi mace na gaban ka kana sai ka ji haushi. Inda ake wucewa ita ce ta tsaya sai ta ga komai ya yi kiliya. To shi yasa an kaga ta yi kuskure ya zama mata dole ne. Kamawa ta yi. Amma yana tsayar da ita sai buɗe ƙofa ya shiga ya ce mutum ofis. Matan wani? Da ranar saka uniform, kuma uniform a matsayin yake uniform ba inda iska ke shiga. Mutum ya haɗa gumi ga gudus ga menene da menene. Ai ka cutar da ita. Wallahi ka cutar da ita. Kuma ba daidai ba ne ba ma. Ba daidai ba ne ba. Eh. Babu shuhada fi sabilillahi. Babin da ya zo na bayanin masu samun darajar shahada a cikin yaƙin tada addinin Allah. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce qala an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, lawadidtu anni uqatilu fi sabilillahi, ya ce wallahi ina sha'awa ina son na yaƙin da addinin Allah, fa uqtalu, a kashe ni, thumma ahya, sa'an nan na rayu, fa uqtalu thumma ahya, fa uqtalu thumma ahya. Abu Hurairah ce su uku manzo Allah na fada, wallahi da zan samu wannan in je yaƙin ta da addinin Allah a kashe ni in kuma rayu a sake kashe ni har su uku. Fa kana Abu Hurairah yaqulu thalathan ashhadu billahi. Wannan yana nuna darajar samun shahada fi sabilillahi kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah madaukakin sarki yana son mutane biyu, ko kuwa yana dariya saboda halin da waɗansu mutane biyu suka shiga. Yaqtulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna. Wannan ya kashe wannan a cikin yaƙin tada addinin Allah, ma su duka 'yan aljanna ne. Ya haka zai faru? Yace yuqatilu hadha fi sabilillahi fa yuqtalu. Yace wannan ya je yaƙin tada addinin Allah sai a kashe shi, wanda ya kashe shi din shi kuma Allah ya gafarta masa, shi ma ya je yaƙin tada addinin Allah shi ma wani ya kashe shi. Kaga wannan ya zama sababin wancan ya zama shahidi kenan. Shi kuma Allah ya gafarta masa ya je wani yaki, shi ma wani daban ya zo ya kashe shi. Shi da ya kashe wancan ya zama mishi sababin samun shahada, shi ma wani ya zama mishi sababin samun shahada, su duka shahidai ne. Fa yustashhadu. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da sarkin da raina ke hannunsa, la yuklamu ahadun fi sabilillahi, babu wani wanda za a jin masa miki rauni a cikin yaƙin da addinin Allah. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi, Allah shi an masa ne, shi ya san wanda za a jin rauni a cikin yaƙin da addinin Allah. Wannan da aka ji rauni aka ji mishi ciwo kurki ya zama ya samu miki jini na fita, illa jaa yawmal qiyamati wa jurhuhu yas'abu daman, ya ce wallahi sai mai shi ya zo ranar tashin alkiyama wannan miki da aka ji masa kurjin na zubar da jini. Allaunu lawmu damin, kalan jinin kala ne na jini, wa rihu rihul misk, ƙanshin jinin kuma ƙanshi ne na almiski. Malamai suka yi mamaki na cikin akan wannan riwaya inda Imam Bukhari ya kaita, suka yi mamaki akan fahimtar Imam Bukhari. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب كان يقول، سيدنا عمر yana fadar cewa Allahumma la taj'al qatli bi yadi rajulin salla laka sajdatan wahidatan yuhajjuni biha indaka yawm al-qiyamah. Sai na wace ya Allah, kada ka sa wani, kada ka sa ƙarshen rayuwata ta zama wanda zai zama sanadin wanda zai kashe ni, kada ya zama musulmi ne, ya taba yin sallah, mu zo ranar lahira ya zo yana kafa hujja ai shi ma musulmi ne. In ji Sayyidina Umar kenan. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن سعيد المقبري عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أنه قال يتي جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا متن يزوج من الله صلى الله عليه وسلم فقال سيتي يا رسول الله يا من الله صلى الله عليه وسلم إن قتلت في سبيل الله in aka kashe ni a cikin yaƙin tada addinin Allah, a cikin jihadi kenan, sabiran ina mai haƙuri, muhtasiban mai neman lada wajen Allah, muqbilan ghaira mudbirin kuma na gabato ina zuwa ban ji tsoro na gudu ba. Duk wayannan abubuwa baki ɗaya sai ce ayyukafirullahu anni khataya, Allah zai gafarta min zunubaina in na yi wannan jarantar da ƙarfin halin har na mutu, Allah zai gafarta min laifuffukana. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa qulta, me kace, me kace? Fa'ada alaihi, ya ce ya manzon Allah, na je yaƙin tada addinin Allah, na yi haƙuri, ina neman lada wajen Allah, kuma ina gabatowa nake, ba na ja da baya, ba na tsoro, har aka kashe ni. Wannan darajar za ta sa a kankare min laifuka ta baki ɗaya. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am illa daina kazalika qala li Jibril. Ce eh, za kankare maka laifuffukan ka, sai dai bashi ba su sukan mutane, haka Jibrilu ya faɗa min. Qala wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma shuhada Uhud. Manzon Allah da yake magana game da shuhada shahidan Uhud, ha'ula'i ashhadu alaihim, wa'annan zai musu shaida sun yi imani, sun yi kaza, komai manzon Allah zai musu shaida ranar lahira. Fa qala Abubakar as-Siddiq, shi sayyidina Abubakar ya ce alasna ya Rasulullahi bi ikhwanihim, ya manzon Allah mu ba ƴan uwansu ba ne ba, mu ba ƴan uwansu ba ne ba, tare muke ba, ba mu ma ba mu musulunta ba, muka yi jihadi ba, aslamna kama aslamu, mun yi imani mun musulunta kamar yadda suka musulunta, wa jahadna kama jahadu, muka yi jihadi kamar yadda suka yi jihadi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bala, haka al'amarin yake, ku ƴan uwansu ne, kun musulunta kamar yadda suka, kun yi imani kamar yadda suka imani, kun yi jihadi kamar yadda suka yi. Walakin kowa ya mai da hankali kan wannan jumla ta ƙarshe, walakin sai dai cewa la adri ma tuhdithuna ba'di, ban sani ba bayana me za ku kirkiro, yaya za ku zamo. Fa baka Abubakar, sai na Bakar ya fashe da kuka, yana kuka. Thumma baka, sannan ya kuka. Thumma qala, sannan sai ce a inna laka'inuna badak, yanzu ma bayan ka ma za mu shaurari da rayuwa ya manzo Allah, ma'ana bayan manzo an manzo Allah ya bar duniya, ai duniya ta gama, yanzu zama za mu yi ma bayan ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba matsayin daraja irin ta Abubakar. Malamai suka fassara wannan hadisin a lokacin Sayyidina Abubakar bai san shi dan aljanna ba ne, ba kawo zancen asharatu mubashirin ba, duk nasosin da suka zo tabbatar da Sayyidina Abubakar dan aljanna ne ba lokacin ba ne, daga baya waɗannan suka faru. Amma ga abin da ya faru, ya manzo Allah, mu ba ƴan uwansu ba ne ba, ba mu ma mun yi imani yadda suka yi imani, mun yi jihadi yadda suka yi imani. Sai manzo Allah ce eh haka ne, duk abin da ka faɗa haka ne, amma shi gashin na kallon shi ga yadda ya mutu, ai ko gashi gaba na yadda sun mutu, amma ku bayana ban san me za ku kirkiro ba.
Yaya al'amari zai kasance ba haka za ku zamo kamar su, ko za a zamo wani abu daban? Tun wannan lokacin zamanin ba ma zamanin sahabbai ba, sahabbai ma uban shugaban sahabbai, wannan shugaban sahabbai Sayyidina Abubakar, da shi ake wannan magana ba. Shi yasa kowa sai ya shiga taitayinsa. Wallahi in ba sunna kake bi sak ba, duk yadda kai sun shi dan ya ja ka ya jefa ka don baya su. In ya zama na sayyidina Abubakar ake magana da shi akan wannan mas'ala, to waye kuma yake da tabbas ya ce shi ya fi ƙarfin shaidan? Ba shi yasa shaidan ya kama kowa ya jefa shi da ya ga dama ba. Har aka zo al'amarin manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam ana baya baya da shi, kowa da abin da yake girmamawa fiye da sunnar ma'aiki, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amari ya rikice ma kowa, shaidan zai ƙyale ka ne? Shaidan ba zai ƙyale ka ba aiko. Wannan maganganu kuma yanzu ba sai ai dogon bayani ne? Sai ai dogon bayani akan wayannan maganganu, ba ku ji kun gani ba? An sani ko ba a sani ba? Abin matsala ce mai matukan hatsari. Matsala ce mai matukan hatsari. Eh, sani an malikin an Yahya bin Sa'id qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wa qabrun yuhfaru bil Madina, wani kabari kuma ana haka kabari a Madina. Fattala rajulun fil qabr, wani mutum, wani sahabi sai kalli kabarin da ake hakawa, fa qala, sai ce bi isa marja'ul mu'mini, ya ce bi isa min af'ali dhammi, ai makwancin mumini ya munana in dai wannan ne haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya mai da masa martani ce bi isa ma qulta, abin da ka faɗa ya munana. Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce inni lam urid hadha ya Rasulullah, ba haka nake nufi ba fa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma aradtu al-qatl fi sabilillah, ai abin da nake nufi shine a kashe, mana yaki kashe mutum a cikin tada addinin Allah. Bai san darajar jihadi ba lokacin. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ya ce la misla lil qatl fi sabilillah, ai babu wani abin da darajarsa ya kai daidai da a kashe mutum a cikin yaƙin tada addinin Allah. Ma alal ardi buqatun hiya ahabbu ilayya an yakuna qabri biha minha thalatha marrat, yani Madina. Manzo Allah ce babu wani bigiri a duniyan nan baki ɗaya da nake son abin ne a ciki kamar Madina. Sallallahu alaihi wa sallama. Babu ma takunu fihi shahada, wannan darajar shuhada kenan. To menene yake kasancewa mutum ya zama shahidi? Yaya shahidi yake? Me ke sa a samu shahada? Sai wanda ya je aka kashe shi cikin yaƙin ya mutu ciki, ko kuwa a'a in an ji masa rauni ma aka ɗauko shi daga yaƙin aka kawo shi gida, in ya mutu shi ma shahidi ne? To shine sai aka fara da kissan Sayyidina Umar. Sai da aka ji masallaci aka jin masa, sannan aka ɗauke shi aka shiga da shi gida ya je ya rasu, amma aka tabbatar da shahidi ne. An fahimta? Saboda Sayyidina Umar ya roki wayansu abubuwa guda biyu a lokacin kusan yana da wahala ya faru, amma da Allah ya karɓi addu'arsa sai tabbatar masa. Yana neman abubuwa guda biyu da wahala su faru a wannan lokacin, saboda mana addinin musulunci ya samu ɗaukaka zamanin manzon Allah, zamanin Sayyidina Abubakar, sannan ya zo zamanin Sayyidina Umar. Sannan shi Sayyidina Umar ya nemi wayansu abubuwa guda biyu, ya ce ya Allah, ina so ka azurta min shahada kuma ka azurta min mutuwa a cikin Madina. Wa zai zo cikin Madina yayi yaki balle har ya kashe ka? An fahimta? A lokacin ba yadda za a yi, wa ya isa ya zo Madina yayi yaki balle ya kashe ka? Addinin musulunci ya samu ɗaukaka, ya yi ƙarfi, yana bin su ma ne Farisa da Rum, sai da aka shiga ƙasar Farisa, aka shiga ƙasar Rumawa, aka shiga baki ɗaya. Sa'an nan yanzu kana roƙon Allah ka samu shahada kuma kai ne khalifa, ba za ka tashi ka je jihadi ba, yaki ba waje ba, sai cikin Madina. Cikin Madina kuma ba wanda zai zo ya kawo hari, kuma ka ce kana son shahada. Ya za a yi a hankalci wannan ya faru? Da wahala ko?
قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب كان يقول اللهم أبن سيدنا عمر كيف ذاكر اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك Allah ina roƙonka shahada a cikin yakin da addininka, wa wafatan bi baladi rasulika, da kuma mutuwa a garin a kasan annabinka Madina kenan. Abu biyu ne ma da wahala su haɗu a wancan lokacin, amma da Allah ya karɓi addu'arsa sai ya turo Abu Lu'lu'atul Majusi, ya zo yana cikin sallah asuba a masallacin Annabi ya kashe shi. Ba haka ba ne ba? Ya samu shahada ko bai samu shahada ba? Ijma'in malamai cewa Sayyidina Umar shahidi ne. Addu'a in Allah ya karɓi addu'a ka, shi yasa yanda zai shirya maka fa. Eh. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب كان يقول، ya ce Sayyidina Umar ya kasance yana fada cewa karamul mu'mini taqwahu, inna akramakum indallahi atqakum. Ma'ana karamul mu'mini, darajar mu'mini shine tsoron Allah shi, ba iyayen shi ba. Eh, darajarka yaya kake wurin tsoron Allah, ba ya iyaye kake cikin fasikanci, kuma iyayenka komin darajar su ba zai shafe ka ba. Annabi Nuhu darajar su ta shafi ɗansa? Matar Sayyidina Lutu darajarsa, shakkiyancin Fir'auna ya shafi matarsa? A'a, darajarka a wajen Allah takawarka, tsoron Allahnka. Wa dinuhu hasabuhu, addininka kuma shine dangantakanka. Ko suwa ne, ko ba Quraishi ne kai baka da addini. Abu Lahabin menene? To da bai da addini fa? Sayyidina Bilal da yake musulmi ne yana da addini fa? Al-Habashi, Salman al-Farisi. Wa hasabuhu dinuhu wa muru'atuhu khuluquhu, mutuncinka kuma shine kyawawan ɗabi'unka, shine mutuncinka. Wal jur'atu wal jubnu ghara'izu yad'uha Allahu haythu sha'a. Da tsoro da ƙarfin hali ɗabi'u ne da Allah ke saka su inda ya ga dama. Kaga wannan matsoroci ne, wannan kuma yana da ƙarfin hali. Faljabanu, amma kaga matsoroci, ya firru an abihi wa ummihi, matsoroci shi ba zai iya tsayawa ma ya kare iyayensa ba saboda tsoro. Wal jari'u yuqatilu amma la ya'u bihi ila rahlihi, wanda kuma ke da ƙarfin hali sai je yana yaki saboda yana da jarumta, abin da ba zai dawo mishi da wani amfani ba. Wal qatlu hatfu min al hutufi, mutuwa kuma tana zuwa duk yadda Allah ya ga dama. Mata hatfa anfihi, ya mutu akan shimfidansa, an kashe shi a cikin yaki, ya fado ne a cikin jirgi. Duk sababin da zai sa ka mutu, sababin aka ce ya aka ya mutu, ya ce ya mutu ne don zai mutu, an halicce shi ne don ya mutu. In lokacin ya kai da sababi ba sababi, rannan mutum zai mutu. Yana suka ce idza lam tamut bisayfi wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, tanawwa'at al asbabu wal maut wahid. Mutuwar ita kuwa ɗaya ce, amma sabubbanta, wannan ya ci abinci ya zo ya sha fara to ya cikin sa ya kumbure sai ya faɗi ya mutu. Yana kwance daki kan ya faɗi ya tashi ya mutu. Wannan sai ya fada ruwa, wannan mota ce, wannan jirgin sama, wannan gobara, wannan duk baki ɗaya duk sunansu ana ce da su mutuwa. Sababin mutuwa, menene sababin mutuwa? Ya ce mutuwa ba ta da sababi. Abu biyu, mutuwa ba ta da sababi, ba ta da lokaci. Ba ta da sababi, ba ta da lokaci. Duk sa'an da lokacin, waye san lokacin ta? Waye san ran da zai mutu? Wa ma tadri nafsu ma za ta kasu gadan, wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin tamut. To a cikin ɓoye lokacinta shine kuma lokacin ya fito fili. Baka san ran da zaka mutu ba, mai yiwuwa ne yanzu yanzu. In aka ce sauran bayan shekara 10 mutum ya mutu, shi ce to bara na ita wasanni na shekara 10 shi to baka sani ba, mai yiwuwa mutuwar ta zo yaushe sa tun da kowane lokaci ka zamo a cikin shiri. Hikimar kenan. Kuma ba ta da sababi. Me sababin mutuwa?
Abin da duk ya faru.
Eh? Ka ji jawabi ko? Me sababin mutuwa? Yace mutuwa. Eh, mutuwa. Mutuwa ita ce sababin mutuwa. An halice ka ne don ka mutu. To in lokacin ya kai mutum zai mutu ko da sababi ko ba sababi. To shi yasa me sababin mutuwa sai ka ce mutuwa. Wa shahidu mai samun shahada kuma fa man ihtasaba nafsahu ala Allah, wanda ya nemi lada ya sadaukar da kansa rayuwarsa akan ta da addinin Allah, to sai Allah ya ga dama ya bashi shahada, ladan shahada. Man ihtasaba nafsahu. Babul amali fi ghasl shahid, babin yadda a wanke mamaci, mana shahidi za a yi mishi wanka ko ba za a yi mishi wanka ba. Sayyidina Umar shahidi ya samu shahada ko bai samu ba? An yi mishi wanka, an yi masa sallah ko ba yi masa ba? To wani irin shahidi ne ba za a yi mishi wanka ba da sallah ba? Wanda a cikin yaƙin sahara da suka sai ya mutu, ba za a wanke shi ba, ba za a yi masa sallah ba, sai a je da shi da tufar da yake a saka shi cikin rami haka nan. Saboda me? Me yasa? Eh? Ban ji ba? Ana wata magana ce, ka ɗauko wata magana kenan. Aka ce shahidi, wala tahsabanna allazina bal inda rabbihim farihina, sai an zo lahira kenan. Kuna kashe shi wannan rayuwan kenan, amma ya shiga wata rayuwa kenan da ba ɗauke wuta, ba zancen kaza, ba zancen kaza, ba zancen kaza, yana rayu kenan. Annabi ya haya darajar da ya samu kenan. Aka ce da Allah sunan da aka bashi, me aka bashi suna? Ina mana ya haya?
Rayayye.
A'a.
Yahya.
Yahya fi'lul mudari ne.
Mai rayuwa.
Eh?
Mai rayuwa.
Yana cikin rayuwa. Suka zo suka shirya suka kashe shi, ya samu shahada, yana cikin rayuwa har tashin alkiyama. To haka duk wanda aka kashe shi fi sabilillahi a fagen fama, yana suna raye wajen inda suna raye inda rabbihim, inda rabbihim yurzaquna. Ba haka ba ne ba? Yanzu nano mu muna raye a cikin kasashenmu, wannan shugaban ƙasar ka, wannan gwamnan ka, wannan sarkin ka, wannan shugaban menene da menene, yayi ma daidai ko ya zalunce ka, akwai wuta ba wuta, kana samun adalci ko baka samun adalci, haka za ka yi ta fama har radda za zo a ɗauke ran. Shi kuma shahidi fa inda rabbihim, indiya suna rayuwa ne wajen wa? Wajen Allah. To yaya rayuwa wajen Allah take?
Ƙarshen daɗi.
Eh? Me?
Sai wani.
Me? A'a, aka ce yaya rayuwa take a wajen Allah.
Ƙarshen daɗi lahira.
A'a, ba gashi duniya muna kallo ba. Za ka ci abinci sai an je an nemo, sai ka dafa, sai an yi mai, sai an yi mai. In ka ce kumbura ma cikin kai menene da menene, abincin aljanna wa ke dafawa? Allah ke dafawa, dahuwar Allah. Duk abin da kuma aljanna ba ana cin abinci ba, za a ci abinci don ana jin yunwa ba ne ba fa. Babu yunwa cikin aljanna, to me ina ma nan cin abinci? Duk abin da kai sha'awa gashi nan. Saboda me? Daga Allah ne. Duk inda ci gaba ta samu, aka samu ci gaba, sai dai ka je manya-manyan hotel kana taba abin nan makulni sai abinci ya zo maka. A shiryawa aka yi. Babu ci gaban da zai taba kawa duk sa'an abin da ya ɗarsu cikin kwakwalwar mutum, zuciyarka ka gan shiga gabanka, wannan sai aljanna kaɗai. To saboda dahuwa Allah ne ke dafa musu wannan, in ka ci ba zai kumbura ma ciki ba, ba shi ka yi fitsari ba, ba shi ka je ka yi kaza ba, ba a'a, ba komai, ba komai. Ba haka ba ne ba.
Ba wahala, ba sai kayi noma ba, ba sai kayi kaza ba, ba sai kayi kaza ba. Cewa Allah lahum fiha ma yasha'una wala da na mazi.
Allah ya kai mu lafiya.
Eh eh, wannan wata mas'ala ce ai. Wa ke ce mata analaki haza wa kaffalaha kullama dakhala alaiha al-mihrab wajadaha qala anna, shi ke kula da ita, shi zai je kawo mata abinci, amma kuma duk sa'an da ya zo shi tarar da ita da abinci. A'a, ya ne haka, ni ne ke kawo miki abinci ko ba ni na kawo ba, ya haka? Ta ce huwa min indillahi, huwa min indillahi. A magana bata kare ba ai. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai da ce huwa min indillahi, shi ai magana bata kare ba, da abin da mas'ala bata cika ba kenan. Huwa min indillahi, ko shi ma ya san huwa min indillahi ne. To yaya aka yi? Sai ta ce inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ashe sa ce hunalika da shi da yake annabin Allah, ita ta karantar da shi. Hunalika da'a Zakariya rabbahu, ya ce a to shi kenan me ban ji ba? Eh, hunalika da'a zaka. Ashe in Allah yana azuta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba, ka tsufa ko baka tsufa ba, kana da kaza ko ba da kaza, kana da menene da menene jinin haihuwa, kana da ƙwayoyin haihuwa, duk da kai da likitanka da ku gidanku ku kuke wannan. Allah ba wannan duk ba su da aiki a wajen Allah. Fa inna Allah fa'alun lima yurid. Da ta faɗa masa shi, kaga ta tuna masa kenan, kuma annabin Allah ne. Tana faɗa masa ga hunalika, ya ce ab in Allah na azuta wanda ya ga dama bi gairi hisabin, to ni ma ina da buƙata, a hankalce buƙatar ba za ta yi ba, a lissafin rayuwar duniya ba za ta yi ba, na girma, matata ta girma, ba hali, ba mu haihu ba har shekara kaza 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 kaza. Wannan tsarin rayuwa kenan da likitoci da kwarewa. Amma inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabbahu, sai ce me? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sa'an ce innaka sami'ud du'a. Sai me ya faru? Fanadatu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah zai baka da, har Allah ya bashi suna. Allah zai baka da, kuma Allah ya rada ma dan suna tun ba haife shi ba. To shi yasa annabi Yahaya ya zo ya yi rayuwarsa, suka shirya kisisi da suka kashe shi, yana duniya yana raye, ya je lahira yana raye. Eh, sunan kenan ai Yahaya ai. Anna Allah yubashiruka bi Yahya. Ina mana anna Allah yubashiruka bi Yahya?
Hayatul mustamirra.
Hayatun mustamirra. Eh, yawwa, rayayye ko mai rayuwa? Mai rayuwa. Tsakanin fi'ilul mudari da fi'ilul madi da fi'ilul amr. Fi'ilul madin an yi an gama, wa fi'ilul mudari yadullu ala at-tajaddud wal istimrar. Al-mudari yadullu ala at-tajaddud wal istimrar. An fahimta? Wa ta nuna masa wannan? Mace? Mace ce ta koya mishi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga wani hali ya Hudaybiya, suna son su je a shiga Makka, suna ganin waɗannan sun ci mana tuwo akwai za yanzu. Sai da aka je sai manzon Allah ce to ayi sulhu. Kowa hankalin shi tashi, banda manzo Allah ba wanda ya isa ya sai na Umar yayi haka. Wannan kowa hankalin shi ya tashi. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, mu warware mu koma, ba komai. Kowa sai manzo Allah fa yake magana fa. Sai al'amarin aka rasa yadda za a yi. Sai manzo Allah ya shiga wajen wa? Ummu Salama. Ya ce na jimma musulmai tsoro, Kada Allah ya halakar da su. Na ba su umarni sun kibi. Shi ta ce a'a, mutane ne sun fito fa suna cikin tashin hankali, rabonsu da Makka shekara nawa, yanzu ga su ga Makka aka hana su kuma aka ce a yi, dole su ji zafi. Ba sun saba magana ga dole su ji zafi. Magana ba za ta isa ba sai aiki. Aiki ya fi tabbatar da abu da magana. At-ta'alimu bil fi'li awqa'u fi nafsi min at-ta'limi. Yanda za ka yi ka fita ka je, kada ka ce musu komai, ka kama hadayarka ka yanka. Da ce musu ka yi su yi, kai ma ba ka yi ba ai. Ka je ka kama, kada ka ce ma kowa komai, ku yi kar ku yi, a'a, ka je ka kama hadayarka ka yanka, shikenan. Manzo Allah ce ra'ayin mata ba shi da ce ana faɗa ma manzo Allah, manzo Allah fa da Jibrilu ke sauka mishi wahayi fa.
Wa shawirhum fil amr.
Sai manzo Allah ya kama hanya kawai. Hajiya ta ba da shawara kenan ta, amma irin shawara wacce take ta addinin musulunci. Sai manzo Allah ya kama hanya kawai, ya zo ya kama, bai ce musu uffan ba, sai ya kama dabbarsa ya yanka.
Shikenan kowa.
Kowa ya kama ya yanka. Shi kenan an fi Nana Ummu Salama ita ce Allah ya kaddara ta kawo sababin da za a fita cikin wannan halaka. Ba haka ba ne ba? Nana Khadija ita ce farkon malama a cikin fikihu wacce ta yi istinbati da ake amfani da shi har yanzu har a da kasa. Zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni. Na jin kai na tsoro abin da yake zuwa min na kare zamo shaidan ne. Ce a kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Ina ta samu wannan abin? Musuluncin bai zo ba tukun, yanzu ake farawa.
Ƙwarewar rayuwa.
Kalla wallahi, na rantse da Allah, a'a, na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abadan. Ina ta samu ƙarfin zuciyar wannan abu taukidat? Kalla, ba zai taba yiwuwa haka ba, na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abadan. Ina ta san wannan? Waye karantar da ita?
Ƙwarewar rayuwa.
Da yanzu fa da wa take magana?
Da manzon Allah.
Lokacin tana magana ne da wa?
Da mijinta.
Eh?
Da mijinta.
Tana magana ne da Muhammad ibn Abdullahi al-Qurashi al-Hashimi, mijinta.
Tamaman.
Ma gaba ne ba? Yaushe ya zama manzon Allah? Qum fa anzir.
Wa rabbaka fakabbir.
Qum al-layla illa ya ayyuhal mudassir ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ma shikenan annabci ne, amma manzanci qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur wa la tamnun tastaksir. An zama mai kenan?
Annabi.
An zama manzo kenan. Muzammilu ma annabi ne ai. Ka je ka yi aikinka. Manzo ko ka je ka yi aikinka yada. Ta ce wallahi Allah ba zai taba cutar da kai ba, zai taba kunyata ka ba. Bara ta gwada irin kwarewarta, ta ce har abada. Me yasa ta yi wannan rantse-rantse? Kana yin kaza, kana sadar da zumunci, kana taimaka ma marasa abu, kana kaza kaza, kana kaza kaza. Ina ta san wa'annan cewa wanda ke yin wannan duk Allah ba zai har gobe in kana son ka shiga cikin kariyar Allah, ka ɗauki waɗannan tabi'u kana aiwatar da su. A lokacin ita ta ajiye manzo Allah fa tana ba shi darasi fa. Eh? Ita ta ajiye manzo Allah tana ba shi darasi. To bara ma in ana son ka tabbatar, bara na tura ka wajen wa? Warakat ibn Nawfal ibn Abdul Uzza, dan uwanta ne, suna da dangantaka da shi. Ta ce Waraka ismamin ibn akhik, ka shaurari dan uwanka, me yake faruwa? Kaza kaza kaza. Hadha an-namus alladhi unzila ala, ai wannan abin da aka saukar ma Annabi Musa kenan. Da zan rayu har zuwa lokacinka, la ansurannaka nasran mu'azzaran. Wallahi da zan samu tsawon rai har lokaci. Iz sai kuma ya kawo wata rigima kuma, sai ya kawo wata fitina kuma. Laitani fiha jaz'an iz yukhrijuka qaumuk aw mukhrijiyahum. Ina ma da zan zamo ina da kuruciya, ina cikin kuruciya da kazar-kazar da ƙarfi na lokacin da mutanen ka za su fitar da kai maka. Sai ce awa mukhrijiyahum, fitar da ni ma za su yi su?
Yace ba wanda ya taba zuwa da irin wannan abin sai an cutar da shi, sai an bata masa, sai an yi masa kaza, sai an yi masa kaza, sai an yi masa kaza. Ba haka ba ne ba? Amma ka zo lafiya lafiya kuma ya zama wai gaskiya kake so ka faɗa? Yanzu da muka karanta zance sai na Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban san yadda za ku kasance. Akwai kissa da ta faru ai zancen sawi, kun manta? Magana ya sai da wani ya ce min wallahi malam shekara 40 muna karanta safirin sawi wallahi ba mutuwa gani. Malam Isa Waziri Allah jikansa sai da ya ce ko je malam ya yi hoto start aiko min, na yi hoto start na baraka kai mishi. Ba haka kai ba? Na duniya Kano ta tashi mai faɗa mai zai to shi abin da ake ce mazagi a ce ka yi ƙarya ko abin da kake faɗa ba haka ba ne ko baka iya ba. Amma duk inda aka je aka dawo an canza wannan maganar? Haka take ko ba haka take ba? Ina maganar take? Dan me? Dole ba sani ba ne, ba sani ba ne. Don ka jahilci abu ina ruwan mutane? Ka je ka yi karatu mana, ka je ka yi karatu. Abin da yake zagi shine wane baka iya ba, ko ƙarya kake yi, ko ba daidai kake yi ba. Duk abin da za a faɗa in ba wannan aka faɗa ba, a ba da kai ake ba. A ba zagi ka eh? A ba ku fahimta ba, kuna wa'azi ne, kuna da'awa, ba ku je ba ku yi karatu ba. Duk wanda inda za ka tashi ka je, inda za ka tashi ne ka je ka yi karatu ka ci jarabawa ka dawo, ba za ka ba ka san wa'annan experience ba duka baki ɗaya. Eh, ko da wasa ana karantar da ku ɗaya ɗaya ba ku fahimta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi Makka sai da shekara nawa ko yana cikin Makka, kuma ya fi kowa tauhidi, kuma Qurayshawa suna da gumakai adadin ayyamu suna kuma akan Ka'aba. Abu nawa suka haɗu a lokacin? Manzon Allah yana so ne? Da manzon Allah ya ta san mau ɗaya a cikin gumakan, shikenan an gama da da'awa. Shekara 10 manzon Allah yana kallo baya so, amma lokacin da za a gusar da wa'annan abubuwa bai kai ba, muka ta san masu yanzu za a gama da da'awa. Haka aka yi haƙuri shekara nawa?
13.
Sai da aka koma Madina. 10 Makka, 10 nawa Makka? 13 Makka, nawa Madina? 10, 23 kenan. Sai da aka je Madina, addinin musulunci ya yi ƙarfi, aka shigo Makka. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Abinda aka kasa taba ɗaya a ciki rana ɗaya aka rusa su duka, kuma aka kwana lafiya.
Lokaci ya kai.
Da lokacin abin da ke gabanmu shine makasallaci, makaranta. A lokacin da mun sai da wani ya zo yana min kuka, na ce menene a zagi malamin ka baka da iko? Na ce ban ba kowa izini ba. Da mun tanka su wancan lokacin da yanzu ba mu da masallaci, ba mu da makaranta. Kana duba ne menene ya fi, sai ka hakura da abin da bai fi ba. To a balle ma magana ta wuta.
Gaskiya.
Ai ce bala'un laysa ya'diluhu bala'un adawatu ghairi dhi hasabin wa dini yubihuka minhu irdan lam yasunhu wa yarta'u minka fi irdin masuni. Yace ba masifar da ta kai kana jayayya da mara mutunci. Ba masifar da ta kai kana jayayya da mara mutunci. Duk abin da zaka faɗa game da shi ba abin bai dame shi ba, dama kowa ya sani jikin shi duk kuraje ne, miki ne. Amma kai in ya taba mutuncinka,
Ya cuce
a yayi me?
Ya cuci mutum.
Duk abin da zaka faɗa ka ci mushe kan shi, kai kuwa fa zai ci me?
Nama.
Balangu da tsire da menene da menene a kanka. To kada ka yadda wannan abin ya faru, kada ka yadda wannan abin ya faru. Duk an sa abin da ke gudana. Akwai wanda zai kuka a zagi malamin ka baka na ce ba ni aka ce wai an zaga ba.
Lalle kawai.
To kuma ban ba kowa izini ba, sai me? Kuma in shiga duk inda na gana ma cikin Kano in fita, wallahi ba abin da yake ba ko ɗarɗar ba na dan na wallahi tallahi na san ni to ni dawa ni dawa Wallahi tallahi lokacin din na san ba abin da ake nufi ba kenan. Wayannan abubuwan da aka yi duka ba su ake nufi ba. Akwai abin da ake nufi. Akwai abin da ake nufi. Mun tashi karatu BUK. Motoci na fitowa su lokacin akwai junction da ke gefen BUK ɗin nan. Sun an fito ƙofar famfo aka zo suka ana tsaye sai da aka kusa minti 30 motoci na wucewa. Wa zai ga wannan ya ƙyale ka? Abin da ake nema da kuɗi da tsafi da sihiri da meye da meye da meye. A lokacin da na tashi na je Nijar, wani cikin birni wannan malamin ashe ba duk abin da ke gaban shi nan duk bai damu da su bai tashi je Nijar. Ashe ba jama'a ke sun tara jama'a da a kashe kuɗi, a yi ƙarya, a yi tsafi, a yi duk waɗannan jama'a sai da ƙyale sai tafi. Baban gida cewa mai malam yake buƙata Nijar ne tashi je Nijar. To in baka san in za ka yi aikin da'awa da wa'azi sai ka karanta siran man tarihin manzon Allah sallallahu alaihi. Wallahi tallahi wannan lokacin da zage-zagen da haukan da fitar duba su ake nufi ba, shine akalla ma yumkin kenan aka yi, amma ba manufan kenan ba. Amma ku ba ku fahimta ba, waye zai bi da ku je ku jawo shiririta?
Gaskiya ne.
A lokacin kana duk duniya ba inda aka hana mutum faɗan albarkacin bakin shi. Akwai inda aka hana? Babu. To amma dole ka hakura da wani abu saboda wani abin. Abubuwan da ake son ku fahimta kenan, sai an tarbiyyantar da kai akan shi fa. Dole sai ka karanta sirar tarihin manzon Allah. Ina za ka samu sirar manzon Allah? Cikin hadisansa. Ina za ka shi ka karanta hadisi sai ka yi karatu. Amma ka je ka ci jarrabawa ka dawo, ha, da shauranka Allah, da shauranka. Sai an karantar da kai, sai an ilmantar da kai, sai an nuna maka ga hanya. Amma hayaniya cikin rediyo, cikin talabijin, kowa yanzu ba ahlus sunna ba ne, kowa ba malami ba ne ba. A lokacin da al'amari ke da zafi din, ina suke, ina kowa yake? Muna karantar wannan da faɗa da ko ana ta yi, dukkan su ba wanda ya je karatu ya dawo, daga ba kowa ya je karatu ya dawo. To shi kenan sai suka dawo sai su wallahi talla dariya ake yi, dariya ake musu, dariya ake musu. An fahimci wannan darasi na yau? Aka ce yana cikin jarumta, yana cikin nuna jarumta, ka ji tsoro awa ɗaya, ka nuna jarumta. Yanzu muna zaune nan misali, wani ya shigo da bindiga yana riƙe da shi ce ‘ya'yan iska, wani ya tanka, dukkan mu mu zamo me? Mun zamo ‘ya'yan me? Dukkan mu mun zamo ‘ya'yan. Waye isa? Ya yi maganganun shi, in ya gama sai ya kama hanya, sai ya fita. To sai kai ma ka je ka ɗauko naka, wannan shi ma ya je ya ɗauko tasa, sai ku je ku hadu da shi. Ɗan kaza kaza kaza, shi ma sai ya yi mai dole sai, amma ya zo ya girshe ku.
Shi zai janye shi.
To wannan tsoron da kuka nuna sa'a ɗin shine jarumta. Jarumta kenan. Muna cikin Kano na a ƙofar mata akwai wani je wakilin tauri ko? Akwai 'yan siyasa wani wakilin tauri ake ce da shi.
Sabo wakilin.
Kowane ne da shi. Suka zo suka same shi ƙofar mata, maimakon ya gudu yana cikin tauri. Ashe akwai wanda suka san taurin ƙarfe yake ma aiki. Da wuka da me. Me suka ɗauko? Da ya gudu fa.
Shi kenan.
Kaga hankali shi bai bashi cewa taurin da na ci ƙarfe yake ma aiki ba zai ma bulo aiki ba. Sai suka ɗauko bulo suka yi mai. Shi kenan.
Allah mun gode ma.
Wannan da'awa sai an koya maka. Wallahi sai an karantar da kai, sai an koya ma, sai ka gani, sai ka yi mai, ka yi mai, ka yi. A'a. Lokaci ya cika? Wani babi ne muke? Tun Lokacin da ake wannan aka ce wannan wata rana za a zo a fassara ma ɗalibai ban sani ba, a lokacin zafi suke ji menene da menene. Abin da yasa na ce muku duk waɗannan abubuwan ba shi ake nufi ba. Bayan an yi wannan hayaniya da kumfan baki da menene da menene, duk inda na ga dama ina shiga a cikin Kano a motata, har na je tsakiyar kasuwar Kurmi, motata ta tsaya, na sauka, na ɗauki taxi, na zo na ce makanike je ya ɗauko. Duk shakiyanci ne wallahi tallahi, duk baya shige magin miya. Duk abin da ake buƙata kenan, ya za a yi a tara kuɗi, ya za a yi kar abu ya ƙwace mu mutum abu. To shi kuma wannan wata cuta ce a cikin zuciya, zukata. Duk wanda ke tara jama'a don ya tara duniya, yana wulakantar, yana zaluntar bayan Allah. Wallahi sai Allah ya sa musu kansa ta talauci, a cikin talauci suke mutuwa, ko sun tara duniyan nan kakaf ba su da wadata, abada ba za su samu wadata. هذا تاويل ما لم تستطيعوا له صبرا kenan kenan. Wannan shine tawilin lokacin da jikin ku ke kuke makarkata. Wanzu haka yana kuka da hawaye, lafiya me a zagi malamin ka kasa ramawa, da ce to ban ba da izini ba, ya za ka yi? Ba haka ba ne ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.